Adalci. Suka ce ba daidai bane, yaya gari irin na Sokoto, garin musulmi, garin shehu, wani ya je Sokoto ya buɗe baki ya kutuntuma ashar wa Annabi Muhammadu. Suka ce wannan is a mistake. Suka ce ba ma goyon bayan kisa da aka yi, ba ma goyon bayan kashewa da aka yi, amma kuma kuskure ne wani ya je gari irin wannan gari wanda gari musuluncin gaba ɗaya na ƙasar tushensa kenan gurin. Ai kaga an riƙe, an rufe ƙofa gaba ɗaya. To sai wani ya je ya buɗe baki ya ɗura Annabi ashar, ya zage shi, kuma gashi a kunne ana ji, ba wai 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 da sauransu. To kaga a nan gurin wanda zai yi magana, wanda zai ce kaza, ya kamata kuma ya ja kunnen masu irin wannan ɗabi'ar, ya ce su ma su daina. Kada a ɗauki side ɗaya, a lalle gwamnati ta ɗauki mataki a kama waɗanda suka yi wannan abun, a yi musu kaza. To wanda ya zagin fashi kuma. To mu kuma abin da muke cewa shine lalle gwamnati ta kafa doka akan kar a sake zagin Annabi Muhammadu a Najeriya daga yau. Gwamnati ta doka akan wannan, dan saboda me? Zagin Annabi Muhammadin ta da hankalin 'yan Najeriya ne. Ita ku gwamnati tana ƙoƙari ne ta me? Ta kare mutuncin 'yan Najeriya da addinin 'yan Najeriya. Ba wai muna lura da janibin musulunci kaɗai ba, a'a, zaman lafiyan. Saboda shi Annabi Muhammadu wani mutum ne da in an taɓa shi, wato taɓa shi, cin mutuncinsa, ta da hankalin al'umma ne. To kar ku bar abin da zai kawo ta da hankalin al'umma. Kamar yadda kuma kar a bar wani musulmi ya kawo wani abu da zai iya tada hankalin wadda ba musulmi ba. Wannan kar a goyi bayan haka. So wajibi ne a bi kadu, lalle a tabbatar meye annabin nan ya ake zagin sa, ko me annabin nan ya aka zage shi. Wannan ma shi ma abun bin kadu ne. Sannan kuma wajibi ne gwamnati ta tsaya a kan kadaminta, duk mai laifi in ya yi laifi a rinka ganin gwamnati tana hukunta shi. Shi zai hana mai ɗaukan doka a hannu ya ɗau doka a hannu ya tasarrufi da shi. Shi zai hana mutane su rinka kashe ɓarawo a bakin titi. Shi zai hana mutane su rinka kashe wane ne idan yayi kaza. Shi zai hana ɗan daba ya ɗauki wuƙa ya caka a cikin ɗan uwansa don suna jayayya, saboda me? Ya san in ya kashe wani, shi ma za a kashe shi. So ya kamata mu kula da wannan. Kuma muna kira lalle al'ummar musulmi a zauna lafiya. Ku sani.